Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazan. Murmushin Mum ta yi tana faɗin, "Ai na sani Fatima wasa take." Jin abin da Mum ta ce ne yasa Fatima kwantar da hankalinta. Abin da bata sani ba Mum ta san komai, kawai ta ce mata haka ne dan ta lura bata son ta sani. Sallama suka yi, Fatima ta rejectin kiran, miƙa ma Aira ta yi tana dalla mata harara. "Hararki ta banza, ko yanzu na yi niyya sai na sanar da ita. Ke kin ja ma kanki ma, sai na sanar da ita ko ba yau ba. Wallahi na haɗa ki da ya Abdallah, kin daɗe baki haɗa ni da shi ba," Aira ta faɗa. Hararta Fatima ta tana tashi ta fice daga ɗakin. Murmushi Aira ta tana dialing number Abi. Suka gaisa har da Uncle Sadiq da Daɗi da yake suna gidan Daɗin. Bayan sun gama wayar, kan gado ta koma ta kwanta a rigingine, kanta na kallon silin. Aima ficewa ta ita ma bayan ta shirya, ya rage ɗakin daga Aira sai Sa'ada da ke toilet tana wanka. Ledan magungunan ta janyo don ganin me ke ciki. Fito da magungunan ta shiga yi, ganin har da sauran allurai ne ya sa bata fuska tana faɗin, "Allah babu wanda ya isa min allura," ta faɗa tana wani shan mar. Ada ce ta fito daga toilet tana kallon Aira. "Sister, ke da wa kike wannan ɓatarin?" Dagowa Aira ta tana kallon Sa'ada. Fashewa ta da dariya tana faɗin, "Shirme ne kawai, kin fito wanka ki ce jiki yayi sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah," Aira ta faɗa. Wurin wardrobe ɗin su Sa'ada ta nufa, kaya ta nema marasa nauyi ta sanya, sannan ta ɗan shafa mai da yar farar foda. Zuba mata ido Aira ta tana kallon ta. "Sis, lafiya kika tsare ni da ido haka?" "Ba komai, na ga yau har da make up ne. Ke dai bari, haka nan kawai na ji yau ina sha'awar yi," Sa'ada ta faɗa tana samun guri ta zauna kusa da Aira. "Ke ba za ki fita ki ci abinci ba?" Aira ta tambaye ta. Girgiza mata kai Sa'ada ta tana faɗin, "Bana jin yunwa ne, sai dai an jima." "Okay," Aira ta faɗa. Hira suka fara ɗan taɓawa. Nuras aiki suke shi da Anti Juwairiya suna hira. Anti Juwairiya ce ta ce, "Ka je ka dawo, akwai magana da nake so za mu yi da kai." "Allah ya sa kyauta za ki yi min." Hararar shi Anti Juwairiya ce tana faɗin, "Na baka kyauta saboda ni? Zaka dai amsa kwairi ne, ka je dai ka dawo." Dan ɓata fuska yayi yana faɗin, "Antina, me nayi miki?" "Zaka yi bayani ne, ka je dai ka dawo." "Shikenan antina," ya faɗa yana ɗaukar tiren da suka shirya ma Aira, coffee cake da farfesun kaza, sai kunun gyaɗa da robar ruwa. "Sai na dawo antina," ya faɗa yana ficewa. Bayan shi Anti Juwairiya ta bi, ita ma ta fice zuwa falo. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Wood tray a hannun shi. Amsa mishi sallama suka yi cikin zolaya. Sa'ada ta ce, "Ya Nur, ya mai jiki?" ta faɗa tana kunshe dariya. Harara ya zuba mata yana ƙarasowa inda Aira take tsaye. Yayi yana kallon ta, murmushi ta yi tana miƙewa ta kai hannu da niyyar amsar tray da ke hannun shi. Make mata kafaɗa yayi alamar a'a. Fahimtar me yake nufi ne yasa ta ɗan yi murmushi tana jawo mishi round table ɗin da ke kusa da bed. Zama yana ɗaura tiren hannun shi sama cinyoyin shi. Sa'ada ta zuba mishi ido tana kallon su cikin burgewa, sai sakin murmushi take kamar wata azautarta. Wayar ta ce ta fara ringing, da sauri ta nufi wayar tana duba mai kiranta. Daɗi ne ke kiranta. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta, ta wani ɓangaren kuma faɗuwa gaban ta yayi, haka nan take jin shakkar ɗaga kiran nashi. Nurais ne ya ce, "Lafiya, ana kiran ki baki ɗauka ba?" Kallon ta Aira ta ita ma tana faɗin, "Lafiya dai." Hanyar fita ta kama tana faɗin, "Lafiya lau, ina zuwa." Tana faɗar haka ta fice daga ɗakin. Binta da kallo Aira ta, "Ya jikin naki?" Nurais ya tambaya. Juyowa ta tana kallon shi, murmushi ta yi mishi tana faɗin, "Da sauƙi. Masha Allah, sorry na ce zan dawo na ɗauke ki amma ban samu na dawo ba." "Babu komai." Jinjina kai yayi yana buɗe plate ɗin farfesun kaza. Spoon ya sa ya ɗebo mata roman ya nufi bakinta yana faɗin, "Ha, zan iya ci da kaina," Aira ta faɗa tana noƙe mishi kafaɗa. "Na sani ai," ya faɗa yana ƙara miƙa mata spoon ɗin, ba dan taso ba ta amsa. "Yauwa, ko kefa duka sai kin shanye shi ko na yi miki ɗura, dan na lura baki son cin abinci." Zuba mishi ido tai tana kallon shi, magana shi ma dariya ta bata, wai zai mata ɗura. Murmushi kawai ta yi. "Kina ganin wasa ko?" Girgiza mishi kai ta yi, haka ya ci gaba da bata tun tana ɗan noƙe mishi har dai ta saki jiki. Sun ɗan taɓa hira har ta shanye farfesun bata sani ba. Dariya ya yi mata yana nuna mata plate ɗin. Bata fuska cikin shagwaba take faɗin, "Ni kake ma dariya ko?" Ɗaga mata gira yayi fuskar da murmushi. Zuburo mishi baki tai tana faɗin, "Na ma ƙoshi tunda dariya kake min." "Sorry, dariyar farin ciki ce, kin samu lafiya har kin iya cin abinci." "Ba wani nan, da gaske nake fa, idan baki so ba zan sake ba, amma dan Allah ki daure ki sha kunun, kin ga yana hucewa," ya faɗa cikin sigar lallashi. Maƙe mishi ka faɗa tai tana faɗin, "A'a please, ba dan ni ba," ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Murmushi kawai tai tana amsar kwaf ɗin da yake miƙo mata. "Thanks," ya faɗa yana zuba mata ido, sai da ta sha kusan rabin kunun sannan ta ce ta ƙoshi. Kwaf cake ɗin ya miƙa mata. "A'a," ta ce mishi saboda ta ƙoshi. "Ba damuwa ai, tunda kin ci wannan yanzu sai magani." Bata fuska tai tana faɗin, "Na sha faɗa su ba Wani Aira, na san baki sha ba, kawai dai baki son sha ne. Ina magungunan suke? Mika mishi ledar ta ya amsa. Wai kina ɗaliban likitanci amma kina tsoron magani da allura kenan? Idan patient ya ce miki baya son allura, ƙyale shi zaki ko? Shiru tai, bata ce mishi ƙala ba. Buɗe ledar yayi ya duba mata wanda za ta sha ya miƙa mata. Amsa ki sha. Karɓa ta yi ta wani haɗe rai kamar za ta yi kuka. Girgiza kai kawai yayi yana faɗin, gara ma ki sha idan ba so kike na kira miki yaya ba. Yayi miki har da allura, na gama akwai sauransu. A'a, an gama min wannan, ban sanya aka ya sako da su ba. Sannu ko idan ya zo ida sa miki sai ki faɗa mishi haka. Siya Nur, ashe ana nan ana jinya, to ya mai jiki? Ai mata faɗa wacce shigowarta kenan ita da Fatima. Fatima ƙarasowa ta yi wurin tana faɗin, bari mu zo mu ci kayan jinya. Tashi Nure zai yana faɗin, ai sai ku ci inda kuka gan shi, ni kun ga tafiya ta. Allah ya ƙara sauƙi, ya faɗa yana kallon Aira. Na gode sosai, ta faɗa. Juya yayi zai fice da tiran a hannun shi. Da sauri Fatima ta bi bayan shi tana faɗin, dan Allah ka ba mu kek ɗin mu ci tunda ita bata ci. A cici ɗauki ni ba na hanya, ya faɗa yana ɗan hararta. Yawwa, ta faɗa tana sa hannu ta ɗauki plate ɗin kek ɗin ta koma ciki, shi kuma ya fice wasa. Gaskiya sista, ban yarda da wannan kulawar da Yanur ke baki ba, faɗa min me sirrin, Fatima ta faɗa tana zama kusa da Aira. Safa cewa ta yi, ni ma dai gaskiya ina son na san sirrin. Murmushi Aima ta tana kallon ban labari na sha, Fatima ta faɗa cike da shaƙiyanci. Harara Aira ta wurga mata, ki bi shi ki tambaye shi mana. A'a, na fi so na ji daga bakinki. Oke, ki bari idan na sanar da mom tsakaninki da ya Abdallah sai na faɗa miki tsakanina da shi. Ashe kuwa zan yi miki rashin mutunci. Mu dai yi ma juna 'yan rainin hankali, Aira ta faɗa tana koma saman gadon su saboda kiranta da Mus'af yayi. Za a fara sana'ar kenan, Aima ta faɗa tana zama kusa da Fatima. Banza Aira ta yi mata tana picking call ɗin. Ni dai zan cinye kek ɗin nan idan ba ku zo ba, Fatima ta faɗa tana cunkusa ma bakinta wani. Da sauri Safa ta ce, kina iyawa ai, ba mutunci ne da ke ba. Wai ina Sa'ada ne Aira? Fatima ta tambaya. Kiranta aka yi a waya ta fita, Aira ta ba su amsa. Dariya shakiyanci Fatima da Aima suka yi suna faɗin, kice yau akwai kanin labarai su Sa'ada an fara waya. Dariya suka sa su duka banda Aira da ke waya. Sa'ada kuwa tana fita daga bedroom ɗinsu, tsohon bedroom ɗin Fatima ta nufa. Lokacin da ta shiga ɗakin kiran har ya tsinke, har ta danna lambar daɗin za ta bi kiran, sai ga wani kiran ya sake shigowa. Ajiya zuciya ta sauke tana picking, bakin ta ɗauke da sallama. Muryar daɗi ce ta daki dodon kunnen ta, yana amsa mata sallamar da ta yi a hankali ta ce, ina wuni daɗi, ya gida, ya su momi? A daƙile ya amsa mata da lafiya. Wani iri ta ji jin yadda ya amsa mata, sai take ganin kamar har yanzu fushi yake da ita. Momin ku ta ce kina nema na, ina fatan dai lafiya. Lafiya lau daɗi, dama na kira ka ne kawai. Katsai ta yi ta hanyar cewa, sai yanzu kika san ya dace ki kira ni? Girgiza mishi kai ta yi kamar tana gaban shi ta ce, ba haka ba ne daɗi, ina kiran ka ne bana samu. Ke Sa'ada, kar ki faɗa min maganar banza, yaushe kike kira na ɗin? Ko dai jiya da kika tuna cewa kina da wani wanda ya ɗauke ki tamkar ya amma ba mahaifi ba. Dan Allah daɗi ka yi haƙuri, ba haka ba ne, kai mahaifina ne kuma na yi da na sanin rashin kiranka da ban yi ba. Ƙarya kike Sa'ada, da a ce kin ɗauke ni matsayin mahaifi da ba ɗauki ƙafa kin bar gida ba ba tare da izini na ba. Dan Allah daɗi ka yi haƙuri, ba zan sake ba, na gane kuskure na. A'a Sa'ada, ni tuntuni na yafe ma tunda kika ɗauka a matsayin uba ke. Gabanta ne ya mugun faɗuwa jin abin da daɗi ya ce, bata san lokacin da hawaye suka wanke mata fuska ba. Wallahi daɗi, ba ni da wani wanda ya fika a duniyan nan, abin da na yi rashin wayo ne amma ba zan sake ba. Ban damu da rashin wayanki ba Sa'ada, ai ba wani abu ba ne, na ce na bar ma wanda ke ganin ya fi ni ne ke, ba wani abun ba. Dadi, dan girman Allah ka yi haƙuri, duk duniyan nan ba ni da wani mahaifi bayan kai, ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba. Ai daman ban riƙe ki ba, kawai dai na yafe miki shikenan. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, dan Allah ka yafe min, ba zan sake ba, wallahi duk duniya kai kaɗai ne mahaifina. Na ji, yanzu dai faɗa min abin da yasa kika kira ni, idan kuma baki da abin da zaki ce zan ajiye waya saboda ina da abin yi a gabana. Na kira ka ne dan mu gaisa kuma na baka haƙurin abin da na yi maka, dan Allah daɗi ka yafe min. Shine kawai dalilin kiran? Daga kai ta yi kamar tana a gaban shi. Eh shine, dan Allah ka yi haƙuri. Okay to shikenan naji. Jin ya ce haka ne yasa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya tana faɗin, nagode daɗi, insha Allah ba zan sake ba. Yayi, ina gaishe da babanki da babarki, ki ce wani bawan Allah na gaishe da su. Yana gama faɗar haka ya rejectin kiran. Kuka ta sake fashewa da shi, duk a tunaninta zai yafe mata, ashe ba haka ba ne. Kiran nan shi ta shiga yi amma ta rinka ringing ba a ɗaga ba. Ƙarshe da ta gaji wurgi ta da wayar ta zube saman gwiwoyinta tana sake fashewa da wani sabon kukan. Wayyo Allah na, me na yi ma daɗi har haka da zai ce ya yafe min haka? Ta yi ta sambatu tana kuka mai tsima zuciya. A can Abuja kuwa zaune momi da daɗi suke a falon shi, duk wayar da suke da Sa'ada momi na saurare. Ganin ya ajiye wayar ne yasa ta cewa, haba Alhaji, a gaskiya ban ji daɗin abin da ka ce ba, dan me zaka yanke mata wannan hukuncin? Ina so ne ta gane kuskurenta, ai ba ta haka za ta gane kuskurenta ba, kai zaka nuna mata kuskuren abin da ta yi amma ba wannan hanyar ba. Kina so ki nuna min abin da ya kamata.
Na yi akan 'yata ne? Ai ni ma 'yata ce, kuma gaskiya ce nake nuna maka, hakan ba daidai ba ne. Wa'azi zaki yi min kenan? Fuskarsa a ɗaure ya furta haka. Ni ba wa'azi zan yi maka ba, kawai dai ina faɗa maka gaskiya ne. To ba na so. Shikenan, amma wallahi ka sani duk abin da ya same ta kai ka jawo. Duk abin da zai same ta ina ruwanki? Ina jin dai 'yata ce, kuma na ce na bar mishi ita. Ba Shazim take so ba? Tashi momi tai tana faɗin, kamar yadda take yarka ni ma haka take 'yata. Ba zan zuba maka ido ka yi abin da ka ga dama a kanta ba, tunda ba kai kaɗai kake da haƙƙi da ita ba. Tsawa ya daka mata, ke ni kike faɗa ma haka? Shiru ta yi bata ce mishi komai ba. Tsawar da ya daka ce ta jawo hankalin Lukman da ke bedroom ɗin daɗin yana haɗa mishi kan wasu files. Nuna ta yi da ɗan yatsa, cikin kakkausan murya ya fara magana. Ki shiga hankalinki da ni idan ba so kike na ɓata miki rai ba. ‘'Ya'ya ta ce kuma na ce na yafe ta. Kuka momi ta fashe da shi tana fita daga falon ta nufi part ɗinta. Ƙarasowa Lukman ya yana faɗin, Daddy, hakan bai kamata ba. Kun wuce irin haka a tsakaninku. Tsakaninku fahimtar juna ya kamata a riƙa samu, ko dan shekarun da kuka ɗauka da 'ya'yan da ke tsakaninku. Harara Daddy ya dalla mishi yana faɗin, ɓace min da gani tun kafin kai ma in ɓata maka rai. Allah ya huci zuciyarka. Lukman ya faɗa yana ficewa daga falon ya bi bayan momi. A bedroom ɗinta ya same ta sai shekar kuka take, jin an dafa ta ne yasa ta ɗago tana kallon Lukman da ke tsaye. Hannu ya sa ya share mata hawaye. Momi, dan Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Ta ya ba zan yi kuka ba Lukman, yarinya kamar Sa'ada ya ce ya yafe ta, idan ta faɗa wani hali fa? Ki kwantar da hankalinki, insha Allah wasa yake, saboda ran shi ya ɓaci ne yasa ya ce haka, amma insha Allah ba da gaske yake ba. Da gaske yake mana, saboda babu irin haƙurin da ban bashi ba tun ranar da ta kira shi ta ce min tana kira ya ki ɗauka, nake bashi haƙuri amma ya ƙi haƙura. Ita ma ina jin tana bashi haƙuri har da kukanta. Duk da haka momi, ki kwantar da hankalinki, zai wuce kuma zai yafe mata, ai ba wani abu ta yi mishi mai girma ba. Shikenan, kira min ita da wayarka. Momi ta faɗa. Okay, Lukman ya faɗa yana ciro wayar shi da ke cikin aljihu. Lambar Sa'ada ya lalubo, bugu ɗaya ta yi picking. Cikin muryar da ke nuna ta sha kuka har ta gaji ta ce, "Hello ya Lukman, ya kike? Momi ta ce ke son magana da ke." Ya faɗa yana miƙa momi wayar. Amsa momi ta tana ƙara wayar a kunne. Ki yi haƙuri kin ji Sa'ada, kar ki tashi hankalinki, wasa yake miki. Ran shi ne ya ɓaci sosai amma zai kira ki da kanshi. Momi, babu irin haƙurin da ban bashi ba amma ya ce wai ya yafe ma ya Shazim ne. Ni ban da abinki, kin taɓa ganin uba ya yi kyauta da ‘yarsa, ‘yar ta sama auta? Daga cikin wayar momi na jin murmushin Sa'ada, dama ta faɗi hakan ne don ta yi dariya. Shikenan momi, ina gaishe da shi ina kuma ƙara bashi haƙuri. Kar ki damu, zai ji insha Allah. Fata na dai ki kwantar da hankalinki ki mai da hankali akan karatunki. Insha Allah. Yauwa, ga yayan ku kaisa. Momi ta faɗa tana miƙa Lukman wayar. Amsa yayi cikin zolaya ya ce, "Cry cry baby, autar daddy." Dariya ta fashe da ita daga cikin wayar suna jin sautin dariyarta. Yaya na, ta faɗa da alamun ya sa ta farin ciki. Na'am ƙanwata, yaushe zaka kawo mana ziyara Lagos? Yaushe kike so na zo? Yanzu, ta bashi amsa. Kar ki damu, zaki ganni kuwa. Shikenan, sai ka zo. Okay, ki gaishe mana da Sa'ami. Za su ji, ta faɗa. Okay, take care, sai mun yi waya. Ya faɗa yana yin rejecting kiran. Kallon momi yayi yana faɗin, bar na je na ƙara ma sama daddy aikin da ya sa ni. Jinjina mishi kai kawai yayi ya fice, ita ma ta nufi toilet. Shazim kuwa tun bayan da ya dawo daga Eko yake kwance saman sofa a part ɗin shi. Sallan magariba da isha kawai yayi ya koma ya kwanta kamar wani wanda wani abu ke damun shi. Bayan nan kuwa babu abin da ke damun shi, kawai gajiya ce. Wayar shi ce ta fara ringing, hannu ya sa ya jawo ta yana duba sunan mai kira. Mansur ne ke kiran shi. Dan yatsun a fuska yayi yana picking call ɗin. On the other hand, Mansur yayi mishi sallama cikin muryar da ke nuna gajiyar da yayi ya amsa mishi sallama. Dama kiran ka nayi mu gaisa, tunda yanzu ma ka watsar da ni gefe. Shazim safa sumar kanshi yayi yana faɗin, kai ne dai kai watsar da ni amma ba ni ba. Shikenan dai, ya sa Ammi? Suna nan lafiya lau. Ya sa Abba da mama? Fushi suke da kai, idan ma baka sani ba ka sani. Ni kuwa me nayi musu da suke fushi da ni? Okay, tambaya mata kake? Dole na tambaye ka. Idan kana son sanin abin da kai musu kana iya kiran su ka tambaye su. Dan rainin hankali. Ni ba ma wannan ne yasa na kira ka ba, dama maganar biki ce. Wai dan Allah Shazim, me ke damun ka? Ban sani ba ni ma, Shazim ya faɗa a taƙaice. Okay, ba ma sani ba kenan. Eh, wai ma bikin wa kake magana ne? In dai naka ne ina sane da shi, ba wai na manta ba ne. Okay, biki na ma kake magana ku? Ka fa takura min. Na ce maka in dai naka ne ba wai na manta ba ne. Shazim, bana jin daɗin abin da kake in a serious matter, Mansur yayi magana. Ban san me yasa Mansur a koda yaushe kake faɗin ina maka abin da baka jin daɗi bayan na san ni ba wani abu da nake maka. Shikenan, amma dai ai ka san da zancen aurenka da na Fatima ko? Yanzu dai nake ji daga bakinka. Ran Mansur ya ɓaci sosai ganin Shazim na neman mai da shi ɗan iska wanda bai san abin da yake ba. Shazim, wai me ka ɗauki kanka ne? Kai ba a isa da kai bane kake nufi? Wannan kuma faɗar ka ce. Shikenan, sai an jima, Mansur ya faɗa yana rejecting kiran dan ya san in yi dai suka ci gaba da waya shi da Shazim za su iya yin faɗa ne wanda ba zai so hakan ba. Ajiye waya Shazim Yana jan tsaki a zuciyar shi yana faɗin, in dai ba za ku rabu da ni akan wannan magana, zan ta cusa muku baƙin ciki ne har zuwa ranar da za ku rabu da ni. Yana nan a kwance aka yi knocking ƙofar part ɗin shi. Izinin shigowa ya ba da, a hankali ta turo ƙofar ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama. Katon tire ne a hannunta wanda ta shiryo mishi dinner. Fuskar ta ta sha uban make up kamar ba ita ba, sai sakin murmushi take. Karasowa ta yi cikin falon. "Ina wuni ya Shazim, ya gajiyar aiki?" Tun da ta shigo bai gane ko wace ce ba sai da ya ji muryarta. Tashi yayi zaune yana zuba mata harara haɗi da jan tsaki. Tun ranar da ya yi mata kashedi kan shigo mishi part, bata sake shigowa ba sai yau da anti Uwani ta ce ta kai mishi abinci. Tashi yayi ya nufi bedroom ɗin shi. Da kallo kawai ta bi shi, ta rasa ranar da Shazim zai fara sauraron ta. Bata san me ta yi mishi ba a rayuwa, amma baya ƙaunar ganin ta. Gajiya ta yi da zama, ganin dai da gaske ba zai fito ba ne yasa ta tashi ta ɗauki tiren ta fice, fuskarta da alamun rashin jin daɗi. Tana fita a falo ta samu anti Juwairiya da Nures. Shazim na kan dining, anti Juwairiya na serving ɗin shi. Mamaki ne ya kama Fina, mutumin da ta bar shi ya shiga bedroom ɗin shi amma kuma ta gan shi a falo. Tunani ta fara ko dai yana da wata ƙofar ne a cikin bedroom ɗin shi wacce yake shiga falo direct. Da wannan tunanin ta juya za ta shige kicin. "Ke, zo nan," anti Juwairiya ta ƙwala mata kira. Fina gabanta har sai da ya faɗi, a hankali ta juyo. "Na'am anti, da ni kike?" "A'a, ba da ke nake ba. Daga ina kike da wannan tiran a hannun?" Muryarta har rawa take wajen furta, "Ya Shazim na kai ma abinci." Taɓe baki anti Juwairiya ta tana jan tsaki. Da sauri Fina ta nufi kicin, akan dinner table ta ajiye tiran. Wayarta ta ciro daga aljihun rigarta, namba anti Uwani ta yi dialing tana picking. Cikin muryar ɓacin rai Fina ta ce, "Wallahi anti na gaji, gaskiya zan koma gida. Abin da wancan matar take min yayi yawa wallahi." Dakatawa ta yi saboda katsaitan da anti Uwani ta yi tana faɗin, "Ke lafiya kike? Wa me ke damun ki kike ta wannan kurfar bakin?" "Anti, ni da waccan Juwairiya ne, wallahi zan shuka mata rashin mutunci a gidan nan idan bata fita harkata ba. Tunda ta zo gidan nan ta bi ta addabi rayuwata bayan babu abin da na yi mata." "Ya isa haka Fina, kina ina ne?" Ɗaure fuska Fina ta sai wani huci take. "Ina kicin," ta ba anti Uwani amsa. "Kina kicin amma kike wannan maganganun, idan ta shigo ta je ki fa, ko wani ya shigo ya ji ki, kin dai san halinta, ba mutunci ne da ita ba." "Ai so nake ta ji ni, wallahi na gaji da abin da take min, gara kawai na fito mata a matsayin Fina ta na nuna mata ko ni wace ce." "Ka ji shashasha, Juwairiya zaki nuna wa ko ke wace ce, ashe baki da hankali, ban sani ba." "Anti, wallahi cin kashin da take min yayi yawa a gidan nan, gara na fito mata a mutum ta san cewa ni ba kanwar lasa bace. Ko me za ta yi miki dole ki yi haƙuri har burin mu ya cika. Amma idan kika ce za ki yi mata rashin kunya, tamkar kin watsa mana shirin mu ne." "Amma anti, abin yayi yawa wallahi, ko fitowa daga ɗaki na bana iya yi saboda ita, duk ta bi ta takura ma rayuwata, ta hana ni sakat, ko shirin ma da ƙyar nake samu na yi wasu abubuwa, ta sa min ido." "Na fahimta Fina, yanzu abin da nake so ki bari an jima za mu yi waya, zan nemo mana mafita akan ta insha Allah." "Shikenan anti, zan saurari kiran naki." "Okay, kar fa ki mata wani abu, ki bari har sai na faɗa miki abin da ya kamata ki, kina ji na ko?" "Babu abin da zan yi mata insha Allah, yawa sai mun yi waya," anti Uwani ta faɗa tana rejecting kiran. Wani huci Fina ta fesa tana faɗin, "Wallahi da ni kike magana." Fita ta yi daga kicin ɗin. Suna nan zaune a falo kamar yadda ta bar su. Wucewa ta yi bedroom ɗin su ba tare da ta kalli inda suke ba. Su ma babu wanda ya lura da ita. "Anti, kin ce za mu yi magana amma baki faɗa min maganar da zaki yi min ba," Nura zai faɗa yana kallon anti Juwairiya. "Yaron kirki, me kake ci na baka na zuba? Ni dai na ce za mu yi magana, ina sane, ban manta ba." "Shikenan anti na, zan saurare ki." "Yaron albarka, wai yaushe zaka haɗa ni da ɗiyata ne? Ka san fa abin da na kawo ni ƙasar nan kenan. Naga kuma tun da na zo ban ji kana maganar ta ba," anti Juwairiya ta faɗa tana kallon Shazim da ke aikin tura ma cikin shi abinci. Yi yayi kamar ma ba da shi take magana ba, bayan kuma ya san da shi take. "Shazim, ka san fa da kai nake magana amma ka yi mu banza da ni. Ka san bana jin daɗin haka." Bata fuska yayi alamar an takura mishi yana faɗin, "Anti, ko ɗazu da safe kafin na fita sai da kika yi min wannan magana. Na san na yi maka ita. Na damu da kai ne shi yasa kaga na ce tun da na zo." "Anti, ni fa yanzu ba aure ne a gabana ba. In fact ma ba ni da wacce nake so." Cikin lallami anti Juwairiya ta ce, "Haba Shazim, kai fa musulmi ne, dan musulmi. Ba za ka gode ma Allah da ni'imar da ya yi maka ba? Babu abin da ka rasa a rayuwarka. Idan kyau ne Allah ya baka, idan kuɗi ne Allah ya baka, lafiya ma Allah ya baka, ilimi. To dan me ba za ka gode ma ni'imar da Allah ya yi maka ba, ka yi aure ka ajiye iyali kamar kowane mutum? Kar ka manta fa shekarunka karuwa suke ba raguwa ba, lokaci tafiya yake Shazim. Ko so kake dangin mahaifinka su ci gaba da zagin mu akan mun hana ka kai aure? Idan ka yi haka ka yi mana adalci kenan?" Tunda anti Juwairiya ta fara magana, Nure zai zuba mata ido yana kallon ta. Shazim kuwa tun da ya dukufa da kanshi bai dago ya kalle ta ba, ci gaba da magana ta yi. "Kana gani rashin yin aurenka har ya sa sun fara maka yan kwashe-kwashe, suna son haɗa ka aure da Da waccan shashashar yarinyar mara tarbiyya wadda daga gani har mahaifiyarka da su Ummi ba za mu so hakan ba. A kullum addu'a muke muku kai da sauran ƙannanka, Allah ya yi muku zaɓi na alkhairi, ya baku abokan zama na gari kai da ɗan uwanka, Allah ya baku mataye masu tarbiyya da kamun kai. Ƙanwarku kuma Allah ya bata miji na gari wanda zai zame mata uba. Ga ɗan uwanku nan yana so ya yi aure amma rashin yin naka ne ya sa ya yi shiru da bakin shi. Anti Juwairiya ta faɗa tana kallon Nures da ke kan sofa, murmushi ya sakar mata yana kashe mata ido ɗaya. Duk abin da yake kan idon Shazim harara ya dalla mishi da sauri Nures ɗin ya dukar da kai yana turo baki. Kai shiru Shazim, baka ce min komai ba ko kana son wancan yarinyar ne? Da sauri ya ɗago yana kallon Anti Juwairiya fuska a ɗaure alamun ran shi ya ɓaci da maganar da ta yi mishi yanzu. To idan ba haka bane dan me ba za ka fito da wacce kake so ba? Anti, shi fa aure da kike gani nufi ne na Allah, idan ya nufa zan yi. Na sani nufi ne na Allah amma kai dai da gangan ka ƙi. Dan Allah anti ki bar maganar nan, idan lokaci yayi zan yi. Na lura dai wannan yarinya kake so. Ya Allah, wai anti me yasa kike min wannan mummunan fatan? Ba mummunan fata nake maka ba, na ga abin da kake so kenan. Allah ya sani anti kin takura min, ya faɗa fuskar shi a haɗe. Abin da nake so kenan naga kayi zuciya, kayi abin da kowa ke so. Shiru yayi bai ce mata komai ba. Kallon Nurais sai tana faɗin yaron kirki, yaushe zaka kawo min wacce kake so? Murmushi Nurais zai yana susar kai yace ko yanzu anti idan kina son ganin ta zan nuna miki ita. Dan zaro ido anti Juwairiya tai tana faɗin ka ce kai a shirye kake. Daga mata kai yayi alamar eh shikenan zan so ka nuna min ita amma na fi so na ganta ido da ido. Ai dama ba hotonta zan nuna miki ba, ita din a zahiri zan nuna miki. Zahiri ta yaya kenan? Har ya buɗe baki zai yi magana Shazim ya daka mishi tsawa yana faɗin kai tashi ka ba mutane wuri. Ya faɗa babu alamun wasa a maganar shi. Tashi Nure zai yana turo baki zai bar wurin. Da sauri anti Juwairiya ta ce dawo ka zauna, dan me zaka kore shi? Kai baka son aure shi yana so, to ban ga dalilin da zaka hana shi faɗar abin da ke ran shi ba. Haba anti, ina wannan yaron ina aure, dan Allah ki bar wannan magana. Baki anti Juwairiya ta saki tana kallon Shazim zan abin da ya ce wai ina Nures ina aure. Nures kamar zai yi kuka ya ce wai yaya me yasa kake min kallon ƙaramin yaro ne? Hararar shi kawai Shazim yayi. Duk wannan budirin da suke Amina bakin ƙofa ta zuba musu ido tana sauraron hirar da suke, sai sakin murmushi take dan ba ƙaramin burge ta suke yi ba. Ni na ma rasa abin da zan ce, Nures ɗin yaro lallai Shazim. Anti Juwairiya ta faɗa. Eh mana yaro bai kamata kina wannan maganar da shi ba anti. Ai dama masu iya magana sun ce idan hagu ta kiya to a koma dama. Tunda kai da kake babba baka da ra'ayi sai ka bar kanin ka yayi. Ture plate ɗin da ke gaban shi yayi yana faɗin anti ni dai ko me zaki ce Nure ba zai yi aure yanzu ba. Duka shekara nawa yake? Ya faɗa yana nufar kan sofa mai mazaunin mutum ɗaya. Ƙarasowa cikin falon Ammi ta fuskarta da fara'a ta ce uwa da 'ya'ya sai Allah. Juyowa anti Juwairiya ta tana kallon ta, murmushi ta tana faɗin yaya kina ji na da wannan mara kunyar ko shi ba zai yi ba kuma ba zai bari wanda ke so yayi ba. Girgiza kai Ammi ta tana kallon Shazim fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce ina jin in banda ƙarfin hali irin naka Shazim yaushe zaka ce ma Nuras bai isa aure ba, ko dai kana manta shekarun da kake da su ne daga kai fa sai shi. Haba duka shekara nawa ce da ni bare shi. Dan zaro ido Ammi ta shekarar ka 5 ko idan ban manta ba. Ammi ta faɗa jinginar da kanshi ya saman sofa ya rufe idanun shi kala sake ce musu ba. Girgiza kai kawai Ammi ta yi, canja hirar suka yi zuwa wata. Fatima ce da Aima da Safa suka shigo falon, wuri suka samu kusa da Nurai suka zauna, gaishe da Shazim suka yi, dama tun da suka dawo daga school da shi ne kawai basu gaisa ba. Da lafiya ya amsa musu ba tare da ya buɗe idon shi ba. Ina Aira ba dai jikin ba? Ammi ta tambaya tana kallon su Fatima. Ta ji sauƙi kawai dai ta kwanta ne, Fatima ta ba Ammi amsa. Allah ya ƙara sauƙi, bari na je na duba ta. Ammi ta faɗi haka tana tashi za ta nufi bedroom ɗin. Tashi Nures yayi yana faɗin Ammi ni ma zan duba ta. Gaba Ammi ta yana biye da ita a baya har ɗakin su Fatima. Kwance suka samu Aira ita kaɗai a ɗakin ta lulluɓe jikinta da blanket. Sallama Ammi ta yi tana ƙarasawa wurin bed ɗin. Kiran sunan Aira ta yi tana faɗin ba dai jikin ba ko bacci kike? Janye blanket ɗin Aira ta yi tana faɗin a'a na dai kwanta ne. Zama Ammi ta yi bakin bed ɗin, sannu ya jikin da sauƙi ko? Alhamdulillah da sauƙi Aira ta faɗa. Sista ya jikin? Nure zai faɗa kamar ɗazu bai zo gaishe da ita ba. Da sauƙi Aira ta bashi amsa. Allah ya ƙara sauƙi. Kin sha magungunan ki ko? Da sauri Nure zai ce na bata ɗazu sai dai sauran allura da za a yi mata. Aiko ya kamata a ƙarasa, kira min yayon ya ƙarasa mata ita sai ta yi bacci. Juya Nure zai ya fice daga bedroom ɗin. Ammi da ba sai an ida min ba na ji sauƙi. A'a dai ki bari a ƙarasa miki, kin ga sai ki samu sauƙi yadda ya kamata. Kamar ta fashe da kuka haka take ji. Ina Sa'ada ne? Ammi ta tambaya. Tun ɗazu ta fita za ta amsa waya. Aira ta bata amsa. Da hira Ammi dai ta jan Aira har Nure zai dawo. Ina yayan naku? Ammi ta tambaya. Sai da safe ya ce an gama na yau. Ya ba Ammi amsa. Ajiyar zuciya Aira ta sauke jin ba na yanzu bane. To shikenan Allah ya ƙara sauƙi Ammi ta faɗa tana tashi ta nufi ƙofar fita. Nures har ya nemi wurin zama. Ammi ta ce zo ka wuce. Ba dan ya so ba ya bi bayanta. Jama Aira ƙofar Ya nufi falo. Shazim har ya tashi ya nufi fat ɗin shi. Su ma basu wani jima ba suka nufi ɗakunan su. Sai a lokacin suka lura da Sa'ada bata dawo ba, hankalinsu ne ya tashi. Sa'ada tun lokacin da suka gama waya da Momi ta kwanta a nan ɗaki. Fatima bacci ne ya awon gaba da ita. Dama jiya bata samu isasshen bacci ba, duk da saboda tana kiran Daddy baya ɗagawa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.